Da an samu ƙuri'unmu da aka zaɓe mu na gaskiya, da yanzu mai girma Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne akan shugabancin ƙasar nan, ko shakka ba na yi. Na biyu, duka abin da za mu faɗa me muka yi, me muka yi, mu a matsayin mu na ɗaliban addini, ɗaliban musulunci, ba ma cewa me muka yi, sai dai mu ce abin da Allah ya yi mana mun gode, mun gode Allah ya muna godiya. Kuma Allah ka ci gaba da yi mana wannan baiwa da kariya da kake bamu da daraja da kake ba wannan jam'iyya. Allah ya sa ta ci gaba da ƙanshin ɗan goma, ya zama cewa a shekara ta 2027 cikin ikon Allah wannan ƙasa tana hannun mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah da shine burinmu, shine fatanmu. Kuma abubuwan da muka yi wanda cikin sahalewar Ubangiji suna da yawa na addu'o'i da muka yi, domin daga zuwanmu ne muka faɗa cikin kotu, aka yi ta wannan batarnaƙa tsakanin masu neman cin mushe ba a halin tafiya ba, ba a halin lalura ba, haka kawai saboda izgilanci suka sa mushe a gaba sai sun ci. Amma saboda Allah ya sa 'yan uwanmu ne musulmi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka so ɗan uwanka abin da yake so kansa kake so kanka, shi yasa muka ta tankwaɓa hannunsu muna buge bakunansu muka hana su cin wannan mushe. Alhamdulillahi ba su ci ba, Allah ya hana su ci, sun koma sun dogara da Allah, dogaro wanda yake ba mai kyau ba, domin sai da suka sha wahala duk yanda za su ci mushen nan muka hana su, daga baya suke cewa sun dogara ga Allah. Alhamdulillah dai ba a tuba wajen, ba a makara wajen tuba, amma dai akwai wanda gaskiya dai wahala mu yafe musu mu a siyasance, saboda sun wahal da al'umma, sun wahal da gwamnati. Kuma muna godewa mai girma wato Sanata Injiniya Musa Kwankwaso da ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na cewa mu dage bayan mun haɗu da alƙalan dakali a kotun farko, sun mana jagwalgwalo, sun mana wani hukunci ɗanye, muka ƙi yarda da shi. Sanata Musa Kwankwaso ya ce mu tafi gaba. Muka je gaba muka haɗu da wasu alƙalai su ma awon igiya, wanda su ma ba su ƙware ba a harkar shari'a, suka yi nasu dama-damar. Allah ya taimake mu, sanata ya ce ku ci gaba da ɗaukaka ƙara. Muka je muka haɗu da ƙwararrun alƙalai wanda sun kai shekara 30 a wannan guri suna shari'a, sun ga jagwalgwalo, sun ga son zuciya iri-iri. Da aka kawo hukuncin farko, suka duba na farko, suka duba na biyu, wato Justice Okoro ya ce da a ce akwai yadda ake turanci da ashar, da wannan alƙalin guda biyu duka sai musu ashar saboda shirmen da suka ya isa. Ya ce wannan alƙalanci shi sa na yi shi da kaina, na rubuta shi da hannuna domin kada a zo a samu batarnaƙa irin wadda aka samu a baya, a zubar da mutuncin shari'a, a zubar da mutuncin alƙalai, a zubar da mutuncin kotu, domin ita kotu kusan ba wanda ta rage yanzu a ƙasar nan, ta rage, ya rage mutum, ya rage yake riƙe da ragamar ƙasar nan irin shari'a. Saboda haka ya fata-fata da su, ya nuna bai yadda ba, ya dawo da mai girma Balaraben gwamna hafizin Ƙur'ani da damarsa da ya ce ta zaɓe, talaka sun zaɓe shi, Allah ya zaɓe shi. Sannan mutane wanda suka ci suka ƙoshi suke ganin kamar sun fi ƙarfin Allah saboda ƙoshin da suka yi. Kana ji wacce suka yi da tsiya-tsiya ma sai sun ci zaɓen nan. Suka ce ma wa iyazu billahi wai kada ma Allah kiyaye. Duk wannan ta'adin suka yi saboda ƙoshi da lafiya da Allah ya ba su, suke ganin ma su Allah ma bai, wa iyazu billahi kamar bai isa abu. Daga alƙalai suka yi faɗa, suka dawo da Ƙur'an, da ƙuri'un nan suka bawa hafizin Ƙur'ani, suka bawa zaɓin talakawa, suka bawa zaɓin Allah. Kotu ma ta ce ma mun zaɓe ka, je ka ci gaba da mulkin ka. Muna gode wa Allah da wannan arziki da ya mana. Yau gashi jihar Kano daga zuwansa gwamnati a cikin wata 8, duk da mun haɗu da bartarnaƙa ta maƙiya, wasu dukun duku suru, wasu bugaggu suka riƙe masa ƙafa, ƙafa ta dama, amma wannan ba hana shi ya yi aiki ba. Ya kai yara 1,001 ƙasashen duniya guda 14 suna can suna karatu a ƙasashen duniya. Ya biya naira miliyan 700 yaran jami'ar Bayero suna can suna karatu cikin ikon Allah. Ya biya naira miliyan 6,000, an biya 'yan fansho suna cikin walwala da jin daɗi, da wanda suka mutu akan aiki duka an biya su haƙoƙinsu. Yanzu ma an sake ba da wata naira miliyan 4,000 a cigaba da biyan wannan aiki. Wannan bawan Allah a cikin wannan wata 8 ya rage wa yara da iyayensu raɗaɗin biyan kuɗin makaranta. Daga yayin da wasu jihohin suke ƙara kuɗin makaranta, shi ce a koma yanda ake da, kuma a raba biyu a bashi rabi. Muna gode wannan Balaraben gwamna, Allah saka masa da alheri. Bayan wannan, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf Ya ɗauko littattafai na rubutu, na karatu, sabuwar jaka, sabon littafi, sababbin yunifom guda biyu aka ba yara kimanin 385,000 a jihar Kano zai ci gaba da karatu irin na 'yan gata. Wannan muna gode masa, ba za mu taɓa manta da irin wannan abu ba. Abin da aka rasa a baya kenan. Wannan gyare-gyare da muka zo muna yi a jihar Kano, maƙiya ne suke cewa muna rusa, amma mu gyare-gyare muke, kuma ba za mu daina gyace-gyace ba in Allah ya yarda. Yanzu ma da muka samu kanmu a hannun alƙali adali ya damu da damar mu, akwai gyace-gyace duk guraren da ya kamata a gyara sai mun gyara, ba za mu fasa ba. To ai wato kafin mu je ga Najeriya sai ka tambaye ni ya take karɓuwa a ƙananan hukumomi da kuma ita kanta jihar Kano. Ya zuwa yanzu ina tabbatar maka akwai abun da lokaci kaɗan ya rage daga nan zuwa Asabar za ka ga irin kalan mutanen da za mu karɓa a wannan ofis. Ƙila ma mu gayyace ka ka zo ka gansu su ganka. Kuma za ka ga mutanen da za mu karɓa a wasu sassa daban-daban na wannan jiha tamu. Kuma za ka ga karɓuwar da za ta yi a North West, za ka karɓuwar da za ta yi a North East, za ka karɓuwar da za ta yi a North Central, za ka karɓuwar da za ta yi a South. Duk wannan sassan na ƙasar nan ina tabbatar maka za ka ga yadda za mu karɓu jam'iyyar nan tana ƙarshen ɗan goma. Kuma in Allah da mun haɗu da kyakkyawan direba wanda yake mata takara a 2023, in Allah da a 2027 zai karɓi ragaman mulkin ƙasar nan, ko suna kuka ko suna dariya. In Allah ya yarda Sanatar Masa Kwankwaso sai ya sa wa talakan ƙasar nan farin ciki da natsuwa a zuciyarsa. 2027 ya danƙa ta hannun ƙwararren direba, ba irin wannan agwalagwan direbobin ba.
To yaushe ne za a haɗe da jam'iyyar APC?
Wa yake wannan zancen? Ka haɗe da jagwalgwalo? Me haɗa mu da su? Ai hanyar jirgi daban, ta mota daban. Su fa 'yan tsiya-tsiya ne, mu kuma 'yan kayan aljanna ne. Duk aikin da kai wa Allah ya ji daɗi a lahira, kayan abincin 'yan aljanna zai baka irin na jam'iyyar NNPP. Me haɗa mu da tsintsiya? Ana akwai datti ne a lahira? Ai ba datti, me kuma me rabi da tsintsiya? Mutum ne ka ce in dubi wanda suke da ƙwarewa da fahimta da kuma suke da rauni a wajen zaƙi a wajen cin haram, in kira su su dawo su shigo jam'iyya kayan 'yan aljanna domin mu haɗu mu gina jam'iyyar nan, jam'iyyar nan ta yi ƙarfi. Saboda haka ba ruwanmu da laima, ba ruwanmu da tsintsiya, magana muke ta ce ma 'yan aljanna shine tufa da inibi da gwanda da abarba da ayaba, kayan da babu ƙashi ba itace a ciki, balantana ya ma illa.
An yi zaɓe.
To na farko dai duk wanda suka zaɓi jam'iyyar nan a baya, ita tsintsiya da aka sa na sake zaɓen nan, murna suke cewa Allah ya kawo yadda za su wanke zunubansu. Zaɓen da suka yi na baya suna istighfari da suka zaɓi tsintsiya. Yanzu Allah ya taimake su an dawo za su wanke zunubansu, za su zaɓi jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi. Kuma alhamdulillah muna sa rai su yi tawassuli da wannan aikin alheri da suka zaɓe mu. Allah ya yafe musu kurakuransu, mu ma a siyasance mun yafe musu. Domin yanzu jam'iyyun nan wannan kujeru suna halaka malaka ƙarƙashin jam'iyya masu kayan aljanna in Allah da wannan guda uku gaba ɗaya. Ka muna kira ga al'umma su haɗa hankalinsu guri ɗaya. Wannan jam'iyya ta mu ba tsaya tsaya a cikinta. Kuma mu burinmu shine duk abin da muke muna fata Allah ya shiga ciki ya kiyaye abun ƙi a ciki ya haifar zama da alheri. Saboda haka muna tabbatar da al'ummar jihar Kano, ba na jin akwai mutumin da yake da hankalin tsallaka titi zai duba mota a ce kuma je dangwala wa jam'iyyar tsiya-tsiya ko ya dangwala lema. Saƙona na ƙarshe, muna kira ga al'ummar jihar Kano lallai da na ƙasar nan su ci gaba da haɗa hankalinsu guri ɗaya, su tsaya su yi aiki tuƙuru, su yi aiki da gaskiya, su kiyayi danna haƙƙin mutane, su tsaya su dubi rayuwarsu tana rayuwar mutum ta dinga kamanceceniya da addininsa domin ya tsira, domin kuma 'ya'yansa da bayansa su yi alfahari da cewa ya zo ya rayu ya ɗora su akan daidai. Kuma muna addu'a wannan jam'iyya tamu ta NNPP Allah ya ba ta ikon mallakar ƙasar nan domin 'yan ƙasa su yi ajiyar zuciya a yanke a yaye musu takaici.